Akwai mutanen da ke yawan tambayan cewa me yasa idan aka mace CS biyu ba za a bar ta ƙara gwada naƙuda ta haihu da kanta ba. Dalilin da yasa hakan shine saboda gudun kar ta je garin naƙuda. Idan mace tana naƙuda, mahaifanta ne yake contracting, yana relax, ya matse ya saki saboda ya samu ya fitar da babyn da yake ciki. So ganin wannan contraction ɗin, ana gudun kar mahaifan inda aka yi aikin ya zo ya ɓalle, kar ya zo ya buɗe. Shi yasa saboda a samu natsuwa da kwanciyar hankali, idan aka miki CS biyu sai a ce kawai next haihuwanki za a sake miki CS ne. So amma akwai mutanen da na sani personally, friends ɗina ne, waɗanda haihuwansu na farko an musu CS ne. Amma da kansu suka yanke shawaran bayan wannan CS ɗin ba sa buƙatar gwada naƙuda, like su they are okay. So duk lokacin da za su haihu, kafin ma lokacin haihuwan yayi, za su zo su shirya ga lokacin za su zo a yi musu aiki a cire bebin su ba tare da ma sun gwada naƙudan ba. So ba komai bane, haihuwa duk haihuwa ce, da wanda aka ma CS da wacce ta haihu da kanta duk sun haihu ne, kuma yara duk yara ne, ba maganar ɗan CS ba maganar ɗan da ba ɗan CS ba. So ba wani abin tashin hankali bane, ba wani matsala bane. Mutane suna kallon matan da suke haihuwa through CS kamar ba su kai mata ba, kamar suna da wani matsala ne, kamar ba su cika ba and all those stuff. Ba haka bane.
CS ba kasawa bane.
Allah ya sa mu dace.